Waɗannan su ne ragowar mutane biyar wanda ake zargin wani abu mai fashewa ya tashi a kansu ranar Asabar ɗin da ta gabata a ƙauyen Kidandan ke ci gaba da samun kulawa a wannan asibiti. Ɗaya daga cikinsu an tabbatar da rasuwarsa kimanin awa ɗaya da kawo shi asibitin, yayin da mutum uku kuma aka sallame su yayin kammala wannan rahoton. Mai shekaru 16 Auwalu Ibrahim, wanda ya zo makarantar kimanin makonni 2 da suka gabata daga ƙauyen Saulawa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ya ce wasu ɗalibai ne suka kawo wannan abu daga daji bayan sun je domin ɗebo itace.
Ya ɗauko shi cikin jikka. Sai ya ce abin ba zai tashi ba, kawai abin nan sai ya ɗauke shi. Ana cire wata allura, kawai abin ya kubce ƙasa, yana zuwa ƙasa kawai ya kowane ya tsarar da shi a wajen. Da muka tashi wurin diya yaƙi, ba a ganin kowa a ciki.
Hannunmu ai ya zo zai miƙo mu kowa ya ma cikin mu. Miƙowa aka yi ba ansa ba ya kuce. Ƙafata ce kawai nake jin tana min ciwo.
Wani likita a asibitin wanda bai yarda an naɗi muryarsa ba, ya bayyana cewa yaran na ci gaba da samun kulawa, yayin da ɗaya daga cikinsu ke buƙatar tiyata ta gaggawa domin ganin yadda hanjinsa ya fito waje. Jami'in ya ƙara da cewa ragowar marasa lafiyan wanda ke da rauni daban-daban a jikinsu za su ci gaba da samun kulawa a asibitin har sai sun warke gaba ɗaya. Wannan abin rashin daɗi ba makawa zai ci gaba da zamowa abin tunawa a rayuwar Auwal Ibrahim, wanda iyayensa suka dawo da shi daga wata makaranta makonni 2 da suka gabata. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.